Kun gani? Saboda haka da Allah a ringa kulawa maza, a ringa kiyayewa, a ringa sanin abin da ya kamata a ringa yi, kuma a ringa yin adalci. Shi dai aure amana ne Allah yake ɗora muku.
Gaskiya.
Kuma a tsakanin ɗa da mahaifi ma akwai hisabi. Ɗan da ka haifa Allah zai muku hisabi idan ka cuce shi. Ballantana kuma aure tsakanin miji da mata.
Mata da miji.
Idan macen matarka ta cuce ka, Allah ba zai barka ba idan baka yafe mata ba. Haka idan ka cuci matarka, Allah ba zai batta ba idan ba zai barka ba idan baka yafe mata ba. Haka idan ta cuce ka, ita ma Allah ba zai batta ba sai ka yafe mata. Zaman aure zama ne na kyautatawa juna, ta bi ka sau da ƙafa, ta maka ladabi, ta maka biyayya. Kullum kiran mu kenan a kyautatawa namiji a bishi. Kuma da alama mazan sun fara ji kuma sun fara amsa wannan kira. Amma kuma ya kamata a ringa uzuri, a ringa adalci. Sannan wani hali ɗaya na maza suna da riƙo wani lokacin. Idan mace ta yi laifi ɗaya ta yi ta bar shi, aka ce yayi ya wuce, ko da aka yi wani babban abu ya kamata a ce inda ya wuce ɗin nan an daidaita, a bar shi ya wuce, a daina ɗauko shi.
An bar shi ɗin gaskiya. Gaskiya.
To duk sai a tashi in an yi ko an yi auren ko an yi wani abu, sai a ɗauko tsohon wani abu a tuno a ce wai lokacin za a yi ramuwar gayya tun daga amarya ta zo.
Ai ta tuno da shi ba.
To kun ga wannan shi ma bai yiwu ba jabadiya idan da abin da za a ɗora?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Duka aikin wannan ɗin bayanin kamar dai yadda aka ce adalcin nan shi ne. Kuma matan nan mafi yawanci kai ka je ka ganta ka ce kana so ko?
Sosai kuwa.
Mutuntaka da wannan ta sa aka yi auren nan. Allah ya zo ya haɗa zaman nan, za ki ga wani an hayayyafa ma an samu zuri'a. To kuma gaskiya ba daidai ba ne a ce dan ta zo ta rasa wani abu daga jikinta. Ko da ma a ce na nakasa ne, ba wai irin na kamar halitta ba a ce wannan ya yi baya wannan ya ragu. Ni ina ga bisa adalci ma ko da wata nakasa tai, ai in za ka yi adalci za ka daure ka zauna da ita a haka. Ballantana wata halitta da ba rasa ta tai ba sai dai koma baya aka samu a abun.
Haka ne.
Kuma in an zauna yauwa ta canja kuma
Ko kuma yanayin girma da ya sa ta canja. Saboda shekaru suna ja suna tafiya kuma abin yana komawa baya.
yauwa shi ma yana yin gaba kuma abin da za a iya zuwa ma insha Allahu akwai hanyoyi da za a bi wanda ba na cutarwa ba a ce a gyara wannan abun. Kin ga abin da ya dace in kai mai buƙatar wannan ne, daga kaga wannan ɗin ya fara baya sai ka yi ƙoƙari ka ga wace hanya za ku bi ku dawo da wannan abun. Ba a zo a ringa yi mata barazana ba ana in biki gyara kaza ba zan rabu da ke ko kuma zan miki kishiya, a riƙa tsoratar da mace. Kin ga wannan ba daidai ba ne.
Sosai.
Duka irin waɗannan abubuwan za ki ga shi yake sa ƙiyayya, ki ga mutum 'ya'yan shi ne amma sai su zo yaran nan in suka girma ba su da soyayyar mahaifinsu sai ta uwarsu. Saboda yawanci wasu suna ganin ma irin wulaƙancin da iyayen suke wa iyayensu mata, musamman kuma wanda zai fi zama a ransu a ce saboda wata mata aka wulaƙanta mutum, aka wulaƙanta mai mahaifiya. Shi ne irin wannan.
Haka ne. Don haka ina kira ga 'yan uwana mata su kuma kar idonsu ya ringa rufewa wajen gyaran nan.
Gaskiya.
Ko me aka ce, ko mijinki ya ce kina da matsala guri kaza, misali je ki gyara fatarki, ko kuma kina kaza, ko kina da matsala misali girman mama, wasu kuma ma hips bayan su mazaunai sai a ce an fi so ya ci ko a yi menene irin wa'annan duk ana samun wayya za a mijinta ya ce ba ta da su. Bayan haka Allah ya halitta ta. Na taɓa ganin wanda za a ce zai gyara halittar Ubangiji ko irin wannan.
Gaskiya.
To ki duba ki ga wani irin in ma gyara ne kuma ganin wani iri za ki sha. Kar ki je garin neman gira ki rasa ido.
Ki rasa ido ba.
Akwai abubuwa da yawa wanda idan aka yi amfani da su wallahi hallaka ce. Za ki je gaba ɗaya ki lalace kuma ki rasa rayuwarki gaba ɗaya. Shi ya sa ma zan ba ku wannan domin ku ji, kuma na san zai ƙarar da ku ta ɓangaren gyaran nonon nan. Aka ce ƙarin girman nono wato breast enlargement. Zan muku bayanin sa a buɗe sosai domin ku fahimta. Masu cewa su dole sai sun je sun ƙara girman mama idon su a rufe ta koyaya kowace kwafso suka baɗa ko me su samu su shafa ko menene su sha, su dai burin su kawai buƙatar su ta biya.
Su samu su tsira dai.
Yau wasu tsira tunda ana cewa me da me. Abin da yake ba mamaki yara ma ƙanana 'yan mata. Sai ki ji an cewa yarinya shekara ta 15 amma sai ki ga tana ta turo saƙo ko ta kirawo ko ita dai burin ta a bata a bata a bata. To me za a bata?
Gaskiya.
Wata yarinyar ma halittar ƙirjinta ba ta bayyana sai lokacin da ta samu ciki za ta haihu bayan an aurar da ita. Kowacce da irin yadda halittar ta take.
Amma sai kiga abin kowa yanzu hankalinsa yayi wannan. Saboda haka gaskiya da gyara ya kamata a yi karatun ta nutsu, a zauna a natsu. Idan kuma miji ya zo ya faɗi wannan bayanin, lalle ko zan kula ki, sai ki ce me yayi zafi? Me yayi zafi? Ai tsakaninmu da kai ba haka. Tunda so kake in yi magani ne, kai zaka samo mun, kai kaga wanda ya dace. In kuma ya kawo miki, sai ki duba ki ga ingancinsa. Sai ki zauna ki ga ingancin, sai ki ga wanda ya kamata a yi, wanda kika san mai kyau ne, wanda kuma kika san zaka iya yin sa, eh, da kanki ma ki iya haɗa abin ki, ga sunan yan haɗuɗuwan ɗan cicciko wannan da kanki, ga sunan wasu muna bayarwa, wasu aka duba ƴan littattafai za ku ji wasu malamai a gidan rediyo da talabijin da ko ina ana farfaɗa.
Gaskiya. Ba zai cutar ba ba.
Sai ka samu sai ka haɗa abinka.
Gaskiya.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Girman mama, lallai mata da yawa na ganin ƙirjin mace ƙimar ɗiya mace ne, kuma abin tunƙaho ne ga mace da jan hankali ga maza da kuma birgewa. Don haka mata da yawa sun ɗauki gyaran mama wani muhimmin abu, musamman bayan shayarwa ko faɗuwar nonuwan budurwa a gida ko rashin girmansa. Girman mama an alaƙanta shi daga cikin abubuwa wanda ke sa mace a ganta mai kyakkyawar halitta da ban sha'awa da birgewa ga maza, kasancewar maza mafi yawa na son mata masu wannan yanayi. Wannan lamari na da tsari sosai ga tunanin mata da yawa, ta yadda wasu ke jin alfaharinsu da tunƙaho zai faɗi idan mamansu ya faɗi ko suka bari ya canza daga sigar da ake bege. Shi dai mama wani ɗanɗano ko cincirindon tsokar nama ne mai zagaye da kitse da ya taso sama a ƙirjin mace da ta girma ko ta manyanta ko a ce baliga. Tsokokin suna canzawa lokacin balaga ko kuma lokacin haila ko lokacin juna biyu da lokacin shayarwa da kuma lokacin barin al'adar mace. Waɗannan tsokoki kuma za su iya buɗewa su ƙara girma saboda wasu magunguna ko tsirarrun magunguna ko tsirran magani. Ana nufin magunguna na sa ko kuma irin tsirrai da suke itatuwa haka ko ganyayyaki. Mata da yawa ne ke neman magani a kasuwanni domin gyaran mama, kuma hanyoyin gyaran maman da ake bi suna da yawa, amma a zahiri ingancinsu kaɗan ne, wanda sun haɗa da ƙwayoyin magani, man shafawa, famfon iska na ƙara girman mama wato breast pump, garin operation theater, gari operation theater wato surgery domin ƙara girman nono da sauransu. Wasu hanyoyin na da haɗari ga lafiya, kuma sakamakon amfani da magunguna ko hanyoyin ya sha bamban tsakanin mata masu ta'ammali da magunguna, inda wasu sun samu nasarar ƙara girman mamansu, wasu kuma babu wani canji. An yi gargaɗi akan amfani da kayan turawa na kemikal wanda za su iya haddasa cutar sanƙaran mama wato ciwon daji, musamman na shafawa wato na turawa. Domin rage haɗarin da ke tattare da yin amfani da magunguna barkatai wanda za su iya haddasa illa ga lafiya. Amma daga cikin hanyoyi masu inganci kuma mara haɗari da mace za ta iya ƙara girman nono ko cikowa nono idan ya kwanta. Bugu da ƙari, hanyoyi na ba da kariya daga cutar sanƙarar nono breast cancer, kasancewar abubuwa da za a yi amfani da su daga tsirrai ne na ɗabi'a wato natural. Abubuwan da za a iya nema a Islamic chemist domin a yi amfani da su. Misali, ana samun hubba da shammar da kuma man hubba. Shammar wasu ƙwayoyin abu ne kamar alkama. Mai yiwuwa kin taɓa amfani da hulba, kuma da kika ga hulba cikin abubuwa biyu da muka bayyana, kya ce ai na san hulba na da jarraba, amma na yi amfani da hulba amma na ga shiru. Idan kina daga cikin masu irin wannan tunani, to akwai yiwuwar cewa baki yi amfani da hulba ba na tsawon lokacin kullum ko kuma baki yi amfani da ita ba yanda ya dace. Domin kuwa bincike ya tabbatar da tasirin yin amfani da hulba a halittar nonon mace. Hulba na sanya fata da tsokar da ke zagaye da nonon mace su buɗe kuma nono ya ciko bulbul. Musamman nonuwa wanda suna da girma amma ba a miƙe suke ba, sun baje ko sun kwanta. Cikar nonuwan da zai sa su miƙe su domin cika ƙirji da siga mai kyau. Shammar seed kuwa shi ma 'ya'yan wani tsiron shuka ne masu kamar 'ya'yan alkama ko shinkafa wacce ba a cire ɓawon ba, inda za a yi amfani da su. A sami 'ya'yan hulba da 'ya'yan shammar a Islamic chemist, kowanne aka je za a iya samun su, a nan ake siyarwa. Sai a niƙe su a dake su sosai, amma kowanne daban-daban. Haka kuma za a iya samun garin nasu a gurin siyarwar, ba sai an sha wahalar daka su ba. Sai a ɗiba cikin ƙaramin cokalin shayi na garin hulba guda ɗaya wato teaspoon, a zuba a cikin kofi, sannan a ɗibi garin shammar ɗin Shi ma a cikin ƙaramin cokali guda a haɗe su kofi ɗaya. A haɗa kofi ɗaya, a zuba hulba da shamar ɗin, sai a tafasa ruwan zafi. Idan ya tafasa sai a zuba cikin kofin maganin, a matsa da cokali sosai, sa'an nan a rufe bakin kofin. Idan ya yi minti 10 a rufe ya jiƙu kenan, sai a tace da rariya, a zuba zuma ga ruwan da aka tace sannan a sha. Sa'an nan a shafa man hulba ga mama safe da dare, a shafa man a dinga lailayawa, wato massage, ya shiga fatar sosai. Za a iya yin haka, yin shayi da shafa man hulba sau biyu a rana. Za a iya yin shayi da shafa man hulba sau biyu a rana, safe da dare, har na tsawon wata ɗaya. Za a ga cikakken sakamako bayan wannan lokaci. In Allah ya yarda, Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Allah ya ba mu dawwammamiyar lafiya. A faɗa mana lambobin da za a ringa turo saƙo, ko in ce lamba da za a tura saƙo. Sannan sai a fara karɓar saƙonnin.
To. Za a turo mana saƙo ta 08028586967. Ɗan turo saƙo a rubuce ko kuma waɗanda suke son yin magana kai tsaye da malama za su kira wannan namba ko kuma su turo saƙonsu a rubuce ta 08028586967. 08028586967. Yawwa, sai wannan ta ce, salam malama, don Allah ina so ki taimaka ki faɗa min abin da zan yi domin samun waraka daga halin da nake ciki. Malama, ni mata aure ce, amma ban taɓa jin daɗin aure ba kuma ba ni da ni'ima.
To sai ta nemi maganin sanyi. Idan ta sha ta wanke mararta, insha Allahu za ta sami yadda take so.
To, wannan ta ce, assalam malama, mijin aure nake nema. Dan Allah idan da akwai wata addu'ar da zan yi ki bani dan na rage zafin kishi. Allah ya mai da malama gida lafiya, daga Husna.
Mijin aure kuma ta rage zafin kishi.
Eh.
Ko dai kishiya aka yi mata to.
Ta ce mijin aure take nema. Ina ga tun ma dai bata yi auren ba tana da kishin.
To ban dai gane ba. Yawanci dai addu'ar zafin kishi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, za ta ringa yi. Insha Allah za ta ringa samun natsuwa kuma kishin zai ragu a zuciyarta.
Wannan ta ce, assalamu alaikum anti baby, ine miki fatan alkhairi. Anti baby, ni wani irin farin ruwa ne yake fito min mai yauƙi. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ya koma kamar koko, sai kuma ya koma kamar ruwa. Saƙo daga Kairat.
To maganin sanyi, ta nemi maganin sanyi.
Wannan ta ce, assalamu alaikum, ya aiki. Allah ya saka da gidan aljanna, amin. Wani farin ruwa ne yake zubo min idan na gama hailata kusan kwanakinta, kuma gabana sai in ji kamar ana soka min allura, don Allah a taimaka min.
To sanyin ne dai.
Eh, wannan ta ce
Sanyi ya yi yawa gaskiya, mata ya kamata ku dage. Kuma wasu suna shan maganin sanyi, muna yawan gaya muku, amma ba sa sanin dokokin, ba sa kula da kansu sosai.
Gaskiya.
Yawa, a ringa sanin irin yadda za a idan za a sha maganin. Mun ba da magungunan sanyi kala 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 a baya. In an haɗa za a ringa sha, a ringa sanin matakan shansa. Yawwa.
Wannan ta ce, sha'awa ga ƙaiƙayi da yake damuna a gabana, na je asibiti har likitan gani na gani. An ban magani na daina ƙaiƙayin, amma yanzu haka ƙaiƙayin ya dawo har da jikina. Don Allah malama.